Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kun san wani abu? Wallahi yau wani labari na zo muku da shi mai amfani. Wa'annan 'yan matan nan na TikTok da matan auren nan na TikTok da ba ku da aikin yi, kullum sai dai ku canza sababbin kaya, kullum kuna siyo atamfofi daga masu siyo leda sai masu siyo masu aro kaya, kawai saboda wai su bidiyo su sa a TikTok wai a ce suna da sutura. To wallahi barin gaya muku wani abu. Kuna wani raye-raye, kuna ganin wai ku kuna burge mutane, ana yaudara ku, ana ce muku wani. Wallahi masu kuɗi suna nan a TikTok. In kuka ga user waye waye, wallahi manyan mutane ne a TikTok suna kallon ku, kuna ba su nishaɗi. Sai dai kawai su ba ku ba su nishaɗin, su kalle ku a matsayin kawai suna sha'awar ku, amma ba suna sha'awar su aure ku ba. Saboda yau wani abu da ya faru, wata ƙawata ni ne mata sanadin ta sami mai aiki, saboda mai aiki na ce ta kama mata mai aiki. Kawai yau da safe tana tashi daga bacci sai mai aikin ta ta gabata nan, sai ta mun waya, sai ta ce min, "Riƙai, mai aiki na bata nan, kin ga na tambayi kuku ya ce min ai house girl ta tafi." Sai na ce, "A'a, me ya faru?" Sai ta ce shekaran jiya ta bata salary. Na ce to. Sai na kira mai aiki na ce mata, "To fa kin ji me yake faruwa, saboda haka ki zo ki raka ni gidan su yarinyan nan." So kuna ji ko? Sai na kira mai aiki na ce to ta zo ta raka ni mu je a mai aikin nan a ga me yasa ta tafi ba ta yi mata sallama ba. Har ita wannan take cewa ta ilma ta yi mata sata kaza kaza. Nace mata ba matsala, mu je. Sai na ɗauki mota muka tafi da mai aiki na. Muna zuwa unguwar, a can wajen garin Abuja ne. Muna zuwa unguwar su, mota ma ba za ta shiga unguwar su ba. Sai mai aiki na ce min, "Kin ga a nan zaki parking, sai mu hau a daidaita sahu, keke napep, mu karasa." Na ce mata no problem. Dama na saka face mask, na saka glasses, ba wanda igane ni ce, na sa hijabi na. Kawai muna zuwa, kawai me zai faru? Sai irin sai mai aiki na sai ta ce min, "To jira a cikin adaidaita sahu, ga gidan su can, barin je in kira wuta." Na ce mata to. Ina ciki. To dama da ganin irin akwai irin yan cirani, yan different gari, yan ƙauyuka ne, har ma yan wasu ƙasashen dai haka makotanmu sun shigo, irin masu sai da rake, masu waye, irin dai wannan daba guda, majalisa guda a bakin wani bishiya, sun buɗo wayoyinsu suna ta kallon TikTok. Yan matan da kuke jin kanku kuna wani iya yi a TikTok, wallahi suka dinga muku farashi. Sai a ce, "Kai da Allah, wannan ta fara tsufa, kai kaga wannan." Wannan da aka buɗe wata mata aka ce, "Ai wannan mata aure ce, kai jibi tumbinta, ko ciki ma gare ta, tana fa jin kanta kullum tana kwalliya, tana wani na dai iya kwalliya." Sai me kin burge yan tasha, yan bariki? Sai me dan kin burge su? To wallahi talla gara ma ku nutsutsaf ku san abin da kuke yi. Wallahi duk wayanda suke kallon ku ba mutanen da ku za ku ga masu kallon ku suna muku wannan liking din da kuke wani ana min liking, ana following, da kun gansu wallahi sai kun ce me ma isa ko ka fito har suka gan ku har suke wani liking ɗinku da following ɗinku. Wallahi in aka ce muku wani masu kuɗi suna following ɗinku, suna wani son ku, ba son ku suke dan su aure ku ba, kawai kallon ku suke don ku ba su nishaɗi. Wataƙila ma wani a lokacin ma in ya gan ku kawai a nan ma wani ma a nan zai fara tsanar ku, dan ba za su taɓa auren irin ku ba, sai dai wata kaddara. Allah ya sauke. Wallahi abin ya ban haushi.